Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
So da haka wataran kafin ki tsammanin wa'innan abubuwan sai ki tsaya. To yana ɗaya daga ciki. Shi yasa wani uba mai hikima da muka faɗa shi ma a cikin tattaunawa mu yake cewa ya zo ya dawo gida ya tarar matar shi da gida ana ta murna, ya ce me aka ce ai an kawo kayan lefen wance ne. Da ya duba wajen akwati 12 ya ce ni talaka ina loko zai zo ya kashe min ragowar 'ya'ya, ya ce 'ya'yana shida mata, wannan ce ta ɗaya.
Ka to shi kuma ta
Ya yi kiransa sai da aka raba daman ebe su ma ya yi sama da su ya bar biyu.
wai wai wai.
Ya yi kiransa ya ce a zo a rarraba, aka raba aka babba su fi guda uku ba. Ragowar ya ce in baka gurin ajiya ga ɗaki nan za mu kulle, in an aure in ta je gidanka ta saka gwal.
Mm. Ta ƙwarai.
Ce amma yanzu ka zo za ka kashe min zuciyar ragowar 'ya'yan su ma su sa ran sai sun sami mai irin wannan.
Haka za su sa ran sai sun samu mai irin wannan ya kawo musu.
Sai su sami mai son su da gaskiya kuma wanda mai mutunci, amma wallahi uba ne kuma a nan garin Kano.
Ka ga mai hankalin uba kenan. Eh, mai hankali kenan.
Shi yasa in ana zagin mutane ana yi mutane ba su da hankali sun 'yan son zuciya kawai jin mai faɗa nake ina cewa kanka ka sani, amma har yanzu da masu hankali da lissafi har yanzu.
Mm. Mm. Sosai. A dama, dama.
Yana ɗaya daga ciki wannan. To sannan yanzu gaɓar kawai da za mu ƙarƙare a kanta shine dab da shiga ƙwarangwaman.
Mm.
Shi kuma me yake sawa mace ta zo dab da shiga ta ƙarasa shiga shine na ɗaya daga cikinsu akwai girman kai. Akwai jan aji, akwai girman kai, daban-daban suke.
Girman kai.
Jan aji shine mace duk wanda ya kula ta ta kula ta ga shi daidai kula tsaranta ne. Idan ta ga tazararsu ya yi mata nisa to za ta dawo hayyacinta ta gane wannan ko ba wata.
Ah.
Idan kuma tazararsu ta ga ita ta yi man nisa za ta dawo hayyacinta ta gane wannan da ba wata. Shine jan aji. Mace mai jan aji, Anty Lami, magana ta san me za ta faɗa, ta san a inda za ta faɗa, ta san a yanayin da za ta faɗa. To da haka ba ta da zaƙewa. Mai girman kai kuma ita kuma kowaye shi ya sa ma'aiki da ya tashi siffanta girman kai sai yake cewa raina mutane da ƙin gaskiya. Shi ne girman kai. Yake cewa duk mai girman kai ƙwayar zarra ba zai shiga aljanna ba. Sai sahabbai suka rikice. Wani ya ce to ai ni ina so in kwalliyar da in na zo guri ba kamar ni. Wani ya ce ina so ne kaza, sai ya ce dukkansu ba su ne girman kai ba. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau, yana son tsafta.
Mai kyau.
Suka ce to ya Rasulullahi me girman kai? Sai ya ce raina mutane da ƙin gaskiya.
Wallahi.
To akwai wacce in tana dab da shiga wannan lokacin, Anty Lami, ta ɗebo samari, ta yi mai mota, ta yi mai motan ma ta gaske, ta yi mai aiki a gu kaza, ta yi babban ɗan kasuwa. To idan ta zo lokacin nan sai ta raina kuma daidai da ita.
Da yawwa.
Duk wanda ya zo kallonsa take, me kake wallahi kai ai last year Allah ya sa wane ya samo min aiki.
Mm.
Yanzu ma an ce an maida mu sakandare, da muna firamare. Kawai wai sai ta hango albashinsa 40,000 ya isa ya sayi mun hoda ma, kuma yanzu wannan za a ce nan aura.
Mm. Wai, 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 wai.
Wallahi akwai wacce ta kalli wani ba ta son sa ba ne. Har ga Allah a halitta da ɗabi'arta yi mata. Ta ce amma ita yanzu a ce wai ita da ta yi kaza wai wannan wai akan wannan za ta ƙare.
To amma yawwa. Ita wa? Ita wa?
A'a, to ke kya tambaye ta dai.
To ai shi ne na ce ita wa? Kai jama'a.
To ai kamar mutanenku ne, ku ne 'yan rediyo, 'yan siyasa. Wani in ya sauka daga muƙami, kin san me yake talauta shi?
Mm. Mm.
Kamar ni yanzu a ga gidana ban kunna janareto ba, ya mance da da kuɗin al'umma yake kunna.
Mm. Mm. Al'umma yake yi, eh.
To yana ta dagewa kamar ni in sa shadda 10,000. Wallahi sai na ƙuri na sa sai ta sai da kadarorin yana ta kamar ni kamar ni har sai ya zo kuma lokacin da ba yadda zai.
Mm. Yana ta yi, eh. Shi kenan.
To ita ma haka.
Tana nan tana tunanin
Sai kamar shi ɗin sai ya gan shi ya dawo kamar wasu can daban shi kuma wayanda ya rena da.
ya ma manta, ya manta, zai dawo maƙasƙancin maƙasƙanta.
Eh.
To ita ma haka tana nan tana ganin kamar ni yanzu fa da wane da neman waya zai siyo min kaza da kaza da kaza da kaza. Wane da neman waya zai zo da mota, yanzu wannan a ce ko wai mashin ne da shi, wai in hau bayan mashin.
Ayyo. To, 'yan mata dai a sauke girman kai.
Tana nan in ba haka ba za ku je ƙwarangwama.
Wai shi kenan, ai sai sun wuce ƙwarangwaman ma ana wucewa.
Wallahi za ku je wannan ajin.
Wallahi. Wanda ya zo in daidai ruwa daidai tsaki, a yi a rufa wa kai asiri a zauna lafiya.
Wallahi a kalla. Wata uwa mai albarka aka tambaye ta wa ya kamata a ba aure, ta ce mai mutunci.
Kawai, shi kenan.
In yana son ki ya mutunta ki, in baya son ki ma ba zai wulaƙanta ki ba, tunda shi mai mutunci ne.
Taki. Sosai.
To yawanci wannan idan suna gaɓar dab da fita daga 'yan mata su shiga ƙwarangwama, abin da yake hana su kenan raina samarin. Menene raini? Saboda jiyansu. Na biyu abin da yake hana su ruɗu. Suna ruɗewa saboda sun shiga wani irin yanayi. Anty Lami, gida an fara cire kunya ana da takula namiji. Ba na mance akwai wani yaro da aka taɓa aikensa gurin wata. Saƙo zai kai duka duka yaron bai fi shekara 17 ba. Wacce ya kai wa saƙon za ta kai shekara 40 a lokacin. Amma yana zuwa ya magana ya ce da Allah wance tana nan, yana ji daga gidan ana to Allah ya saka dai na aure ne Allah. Ta ce wannan yaron ana to menene? To shikenan ta shiga ruɗani in tana dab da fita. Ta fara shiga irin to magariba fa ta yi.
To.
Yanzu ya za a yi? Sai ta ƙwanƙwasa wannan da da ya ce in ba ita ba sai rijiya, sai ta ji ashe aboki ne. Silif sai ta ji ya gudu.
Ya tafi.
Wane da ta yi in ya ga flashin ɗinta ko ukun dare ne sai ya kiranta.
Sai ya kira ta.
Ta nemi masa waya ta ce wallahi ai daman babanmu ma ya ce ka zo. Sai ta ga ya sa ta a blacklist.
Shi kenan.
Sai ta ruɗe. In ta ruɗe ɗayan biyu zai faru. Ko ta janye magana auren su ci gaba da mu'amala, kin ga ba magana aure.
Wai.
Ko kuma ta tsaya a kan sai su zo a yi magana aure daga nan sun ɓata. Kwalliyar da take da gayin da take daman akan kuɗin abokan suke. Suna ado da ita ko suna wani abun da ita na ba daidai ba suna ba ta kuɗi. To shikenan sai kwalliya ta gagara.
Ta.
Sai ta ganta a aji. To daga nan gurin Anty Lami ruɗin da na ce za ta shiga, shikenan duk wanda ya zo gurinta ko da tana son sa duk da haka tana ƙoƙarin kuma ya mata kwabarin abin baya.
Abin baya.
Yadda wancan zai sai mata shawarma guda biyar guda shida, shi ma wannan haka.
Wai.
Shi kuma wannan gini yake yana lallaɓa zai aure ta. Shi ma bai san shawarma ba. Wani ya ce mun wai don Allah ita budurwar shi ta ce to mata da shawarma in zai zo menene wai?
Menene shawarma?
Gurin su masu ayaba ake sai da shi ko ko biskit ne?
A to balle ya je ya tambaya.
Ya ce da Allah. Na ce kakka rainin hankali.
Wayyo.
Ya ce wallahi, wallahi.
Wayyo. Shi bai san shi ba ma.
Ya ce wallahi bai taɓa ganin wani abu shawarma ba.
Da ta yi haƙuri ta je gidansa sai ta masa.
To sai ya gane ya ɗan ci gaba.
In ya ci shi kansa zai sai ya ce menene wannan ɗin kika yi min? Ta ce sunansa shawarma.
Ya ce wallahi shi bai san shawarma ba. Na je na gaya masa na ce to ni ma ɗin dai ɗan uwanka ne amma ka da alama na ɗan fika da kaɗan.
Gaskiya.
Muka je ya ce yanzu in ya je gurin ya ga ana rubuta shawarma, na ce to nan za ka je.
Taɓɗijan.
Zo mu je muka je. Muka yi sa'a a lokacin gurin da muka je 700 bakwai ake.
To.
Ya ce wallahi ba zai siya ba. Na ce kakka ba da maza.
A to. Shi ne.
Tunda ka riga da ka amsa ka sai mata sai ne ya lallaɓa shi ne ya sai biyu.
Ka yi sai ka siya ko guda ɗaya. To, taɓɗi.
Ya tafi ya je ya kai mata. Da ya kai mata bai ci ba.
Shi bai ci ba ma. Wayyo.
Bai ci ba. Da aka yi wai ta ce to biyu ta samu ta karɓa. Da ya zauna ba a daɗe ba sai gashi ya dawo daga zance.
Ya. Iye.
Na ce ya aka yi kuma malam ko baka je ba? Ya ce wallahi na je. Ya ce ya ce wallahi tun da ya je zuciyarsa ta ƙi saki ya yi mata magana. Ya ce wallahi in ya kalle ta sai ya tuna 400,000ɗinsa.
Saboda takaici.
Ya ce da tuni yanzu mai yiwuwa in na cika kaza sai in sai rabin siminti sai in sai siminti.
Wallahi. To.
Ce ga abin da yake gaban mutane.
Wayyo. Wallahi 'yan mata ku dinga lura da halayyar samarinku da suke neman ku.
To wannan yana sawa sai ta gundure shi. In ta gundure shi daman tana ruɗe sai ya gaba.
Yi.
Ita tana ruɗe tana ganin ya gaza, shi kuma tana ganin ya ƙure mata gudu.
Yi, yi.
Wallahi wannan life story Anty Lami ko akwai wanda ya je, na taɓa gaya miki a bayan fage. Ya je da niyyar zai auri yarinya fa. Anty Lami wai suna tafiya zai rage mata hanya kawai sai take cewa irin ta yi azumin Alhamis da Juma'a. Ya ayyuhan nasu ne fa. Shi kuma wai jin tana yin Alhamis da Litinin Ta ce yau ma tana azumi, sai ya tsaya a gurin masu furut haka. Ya ce a bata ɗan lemo da ayaba.
To. Eh.
A lokacin da yana ganin lemo da ayaba ɗan na 300 ko 400.
Eh, ya isa.
Sai mai lemo ya ce to, sai ta tsaya tana ce suna magana da mai lemo cewar a ba da abin da za a bata. Shi ya zaci zaɓa take ko me dai irin ya ɗan yi kawaici. Wallahi da aka zubo aka miƙo leda, sai mai lemo da ayaba ya ce wai 1,800.
A a a a a a.
Yana ba mu labari ya ce sai ya ji ta cikin wandon shi gumi yana yankuwa.
Gumi, yawwa.
Kuma kamar me wani ya zo ya ba shi ajiyar kuɗi. Amma shi ɗaka da waje sunan wani shiri 500 ce da shi.
Wa lalle kam.
Ya saka hannu a kuɗin nan na ajiya ya zaro 2,000.
Wai wai wai. Wai wai wai.
Ya bayar ya ce a ba shi 200.
Aka ba shi canji.
Wani a baya canji. Wallahi ana bayarwa sai ta ce a ƙaro mata ko inibi ne na ɗari biyun.
Kawai shi kenan ya ta dai cinye 2,000.
Ya ce sai ya ce sauke ta zan me zan yi duk gumi.
Haka zai haƙura ya mai da ita gida shi kenan.
Ƙarshen mu'amalar su kenan.
Ta ci dubu.
Ita kuma daga har ga Allah mai mata adalci ba yi dai don ta tagayyara shi ba.
Mm. Mm.
Ta yi wasu samarin 'yan gangan da suka saba mata da wannan.
Mm.
Amma me yasa suka saba mata? Saboda sun san ba aurenta za su yi ba. Shi yasa nakan gaya matan aure, ku daina damuwa don mazajenku suna kashe wata kuɗi a waje. Ke ya ƙuntata miki, ke zaman gaskiya kuke, waccan ku ƙarya ce take bugun ƙarya.
Mm. Sosai. Ƙarya ce.
Shi ma in ya to zai ce mahaukaciyar banza. Ke ko ba sunan ki mahaukaciyar banza ba a gunsa. Kawai rayuwar ƙarya ce waccan.
Mm. Aka tsira.
Ke kuma da kika ga ya tsaya ya nemi ki ƙididdiga, ya san tafiyar ku da nisa. Waccan ɗin ma wata ta zo ta samu ta ce, na ce mijinki dai ya karya jins ya ƙaro aure. Ta ce wallahi ta fita watan ta biyu ya saba kai ta guri kaza da guri kaza a ci nama a kashe waye, mu nan yaban mu da tuwo, yanzu ta zo gida ta ga ashe gangan ne.
To, kuma an yi aure.
To yawanci maza suna kashe kuɗi a waje saboda sun san rayuwar gangan ce.
Ai da yawa haka za ka ji suna faɗa ai.
To ita kuma wacce ta saba da wannan kullum 500 1,000 ba kuɗi ne a gunta ba.
Mm.
2,000 3,000 ba kuɗi ne a gunta ba. Ko da wanda ya zo ɗin da gaske yake kuma mai rufin asiri ne. To wannan yana ɗaya daga ruɗu da yake shigan musu zuciya Anty Lami, har sai ya kai su sun gangara ga ƙwarangwamar. Idan Allah ya kai mu sati na gaba za mu gangara zuwa ƙwarangwamar mu ga ya rayuwar take yiwuwa. Amma dai waɗannan su ne sabuba kaɗan daga cikin sabuba na zahiri waɗanda suke sawa ki samu jinkirin aure. Alfanunsu shine wacce bata kai ga abun ba ta tsaya ta gani don ta kauce yadda Anty Lami ta faɗa. Sannan wacce kuma ta riga da ta kai ta kalli abubuwan nan, inda ya kama ta yi istighfari ta yi, inda ya kama ta yi adjusting ta yi. Amma dai waɗannan suna cikin sabuba bayan ƙaddarar Allah. Ƙaddarar Allah tana nan, amma mafi yawan lokaci wannan suna cikin sabuba. Idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai mu sati na gaba sai mu tashi akan ya suke rayuwarsu, mu gangara mu ma mu shiga duniyar ta.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri.